Zee 'yar bariki kashi na uku. A hankali Tali ta ɗago ta dube ta, ba komai ƙawata. Rungumar ƙawarta ta yi tare da haɗe baki guda wuri ɗaya. Caraf ta yi ta kamo harshunan wannan ƙawar tatan ta fara shan su yadda ka san mai shan lollipop. Ƙawarta ta fara mata wuf da kaya ta wurgar da ita gefe ta fara murza su suntuma suntuma kayan alatun Fulanin Tali. Don Tali akwai ta da murguza murguzan kayan alatun Fulani. Wani irin daɗi ne ya ziyarci Tali. Ta kai hannu ta kwancewa ƙawarta wata towel. Ita ma ta fara mammasuwa. Hakan kowa ya ɗauke wuta. Sai wansu ba za ta yi ba. Kawai hannu 'yar gari ce ta ja ta suka shige bedroom ɗin. Suna isa gurin gadon, 'yar gari ta hankaɗa Tali kan makeken gadon da ke ɗakin. Tana wani shu'umin murmushi da lashe baki at the same time. Sannan ta faɗa gadon tana wani irin juyi kawai da kwankwason nata da kankantar da idanunta haɗe da fitowa da harsunan nata tana wani harkaɗawa cikin ɗaukan hankali. Ta yi wa Tali rumfa ta kai. Lashe wannan abun ta yi sosai na Tali. Yayin da Tali take ɗan wani mammaɗe mammaɗe tana wani ɗan nishi nishi. Haka dai ta yi ta ƙwaƙule a tsakiyar kayan halittun Fulanin Tali. Tali ta fara tafiya da shi zuwa ƙasa tana wani ɗebe cibiyar Tali. Ta fara zage mata ko'ina. Tana kaɗa ɗan kunnen da ke maƙale a cibiyarta sannan ta kai ga tudun marar tata. Ta fara bin ko'ina da salo irin yadda ya kamata. Sannan ta yo ƙasa ta waye ƙafafuwan Tali. Sannan ta shige ta ta fara mata wasa da ko'ina yadda ya kamata. Tali ba ta iya yin motsi ba. Kawai kwanciya ta yi shabgab. Kowa ɗauke juna suka yi aka ci gaba da gogawa kai ana morewa da juna cikin jin daɗi. Ƙawarta ta kama musu ta kama shan wannan cikin jin daɗi ƙawarta ta soma shan wannan kayan halittun Fulanin Talin tana wasa da su. Ita fa Talin ita ma ba bar ta baya ba haka take ta yi. Nishin daɗi kawai suke yi take ta saki. Tali ta ci gaba da sukuwa kan tana hasken sumbatu. Ah, ah, shi ƙawata daɗin ki zai kashe ni. Ah, um. A tare suka yi ta yi suka yi ta yi. Can anjima tare suka yi juye suka kankame juna suna sakin ihun daɗi. Hankali Tali ta ɗaga ƙawarta. Ƙafarta daga ta ɗora kan kafaɗunta ta yi gefe da ita. Wani ah wani uhum aka take yi. Abin da kawai ke fita daga bakin ƙawarta ta kenan tana ƙara tuso kan Talin a ciki wayyo a cikin alkubus ɗinta. Tana ƙara banƙaro mata ko'ina. Ita kuwa Tali sai lashe lashe take tana shanye ruwan ko'ina da yadda ya kamata. Danna kanta tayi da ƙarfi tana sakin ƙururuwa ai ko ruwan daɗi gaba ɗaya ya wanke fuskar Talin. Ɗago ƙawarta tayi ta fara cewa, "Hai ƙawata, gaskiya kina da daɗi." Sai da su koma na biyu suka ci gaba da yi. Sai da ta yi juye kamun nan ta barta sannan Tali ta kwanta ta yi gefe. Ita kuma ta sa kanta wajen alkubus ɗinta ta fara sha. Ita ma dai aka ta yi mata the same abu suka yi at the same time. Tali ta shirya cikin wata arniyar riga, rigar da ta kawo mata sosai. Ta yafa wani ɗan ƙaramin mayafi wanda da shi gwanda babu. Ta ci uban takalmi mai tsini tana tafiya tana karairaya. Sai tashin kamshi take ta yi. Har mukullin motar ƙawarta ta mata mata sallama sannan ta nufi gewar Zee bariki. Bayan ta samar musu abin da za su ci, sun ci sun yi wanka saboda sai da suka ɗan more kamun nan ta yi salolinta saboda Zee duk iskancinta ba ta wasa da sallah. Shi ma Jobe ɗin ma ta masa dole sai da ya yi. Suna kwanciya a falo shi yasa ya zauna shi yana zaune ita kuma tana kwance ta yi matashi da shi. Yana taɓa gashin kanta mai laushi da ban sha'awa suna hirarsu ta masoya. Wata shegiyar riga ce a jikin nata take ba ma da hannu ba gaba ɗaya ta kama ko ta ina ba ma sai ka yi magana ba da ka ga rigan. Shi kuma singlet ce kawai a jikin nasa da ɗan wani ɗan gajeren wando. Knocking ƙofa aka yi, Zee ta san bestin ta ce. Aka isa cikin murnar zuwanta ba ta ma ba da damar shigowa ba. Tali ta murɗe ƙofar ta shigo. Ganin yanayin da suke ciki ya sa wani kololon baƙin ciki da takaici ya tsaya mata a maƙoshi. Amma da yake duniya ce sai ta matse Ta ƙaraso gare su cikin takunta tana wani girgiza da karairaya. Da sauri Zee ta nufe ta ta rungume ta cikin jin daɗin ganin ta, "Oyoyo my bestie. Sannan da zuwa, ashe za ki zo, ina ta jiran ki." Tali da jin Zee a jikinta ya sa ta fara sauya yanayi saboda laushin fatar Zee ɗin da kuma jin tudun yadda kayan alatun Fulanin ta yake. Har ta fara jin alkubus ɗinta ya fara wani zir zir. Amma ta ɗaure ta ƙara rungumanta tana nuna murnan ganinta. Sakin ta Zee ta yi tare da ce mata ta zauna bari ta kawo mata drinks. Kusa da Joboy ta zauna suka gaisa tana sakar masa fari. Tana masa rangwaɗa, shi ma da yake ɗan duniya ne sai ya tamkar bai gane me take nufi ba. Suka ci gaba da gaisawa kafin ya tashi ya nufi bedroom ya ba su guri suka zauna. Tali ta bi ta kasan wandon tana ta kallon yaron nan, tana ta kallon zabgeggiyar zalmalon da yake tattare da shi. Zee ta ce ta dawo ta ajiye mata drinks ɗin gabanta ta ce, "Bari na kawo miki snack ƙawata ki ɗan taɓa." Murmushi Tali ta yi ta ce, "Kai ƙawata bariki ina yinki, ki sauri akwai story fa." Zee ta ce, "Gani nan dai." Tali ta bi ta da kallo ganin yadda kunkusanta suke juyawa ke cillawa, dole ne ta nemo shahararren malamin da zai mata aiki a kan Zee da Joeboy. Daga zuwa gidansu za ta fara siyaya, dole ta samo kanta mafita domin ta mallake su gaba ɗayansu. Haka dai Tali ta ce dole sai ta nemi malami an mata aiki.